Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Ƙaddara, wadda fitacciyar marubuciyarmu Bilan Abdul ta rubuta mana shi ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura don ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Ƙaddara kashi na uku. Tsan baba ya miƙe ba tare da cewa uffan ba, ya fice gidan. Ita ma Gajeji rai ɓace ta miƙe, tana magana cike da rawan murya, "Innan mu, wannan furucin naki fa dai kam bai yi ba, bai dace ba, don ko ba komai ita ma Zini diya take gare ki. Yanda kuwa take mace haka Sa'ada, Tinene da Karima suke mata. Ba kya tsoron mugun alkaba'in da kike hidi gare ta ya dawo bisa kanmu ne?" Wani mugun kallo inna ta magajeji kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Ita ma gajejen bata sake tankawa ba, sai miƙar da Ziniran da ke kuka ta yi suka shige ɗaki. Sai da ta ga ta kwanta sannan ta fara magana, "Zinni, bari na je gida. Insha Allahu gobe wayewar safiya zan dawo, dan akwai raɗin suna gidan Malam Mato dama da za mu shigo. To daga can nan zan wuto na yini. Ki ƙara haƙuri da halin innan mu, wata rana sai labari, kin ji?" Kai Zinira ta ɗaga mata tana share hawayen, muryarta na rawa ta ce, "Mun gode yaya, na gode yaya Gajeje." Murmushi kawai Gajejen ta yi, ta shafa kanta ta fito a ɗakin. Kai tsaye ɗakin inna ta nufa don tana so su yi magana. Gajeje bata wani jima ba a ɗakin inna ta fito rai ɓace, alamar dai wani rikici suka sake tafkawa. Tana fita a gidan kuwa inna ta fito a matuƙar hassale ita ma. Ɗakin su Zinira ta shiga. Zinira da ke zaune tana hawaye har yanzu, sai jin saukar lafiyayyen mari ta yi. Zabura ta yi za ta kwala ihu, inna ta daka mata tsawa. "Munafuka, yi mani shiru ko na lallasa ki don uban da ya haife ki. Sheri da kika shirin ƙulla mani ashe. Wa iyaz billahi, ko da wasa kika sanar ma wani, wa billahi lazi, ko da wasa kika sanar ma wani a yanda kika bar gidan ga, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan kuma kin ji ƙarya, don Allah ki hiɗi masu yanda aka yi. A radan Allah ubanki ma fa sai na ci masa bura uba, barne ke kaɗai ba dan buhun ubanki. Lalatacciya kawai, mai shegen nuhurci irin na uwarta." Ita dai Zinira kuka kawai take, jikinta na rawa don tsoron inna da take yi. Sai da ta gama zazzage mata ruwan bala'i iri-iri sannan ta fice a ɗakin. Kuka kam Zinira ta sha shi matuƙa, ga ciwon da cikin ta kan yi lokaci zuwa lokaci. Dawowar Sa'a gidan da kayan ɗan wake ta samu tsagaitawar kukan saboda lallashinta da Sa'an ta zauna yi. Ganin yadda Sa'a ta nuna matuƙar damuwarta ya sa ta shanye sauran kukan nata, don ba yau ba ne faro ba a gare ta ga halin inna matar ubanta. Washe gari da safe, kamar yadda ta saba kafin ta yi tafiya, tana yin sallah asbahi ta fito tsakar gida ta hau shara. Duk da sanyin da ke busawa na sanyin safiya, haka ta ma tsakar gidan kal da shara. Ta gyara turken dabbobin inna, ta zuba musu sabon abincinsu, sannan ta zo ta fara haɗa wuta. Cikin dauriya take komai don wani irin azababbe ne ke ratsa dukkan gaban bargon jikinta a hankali. Haka ta ci gaba da daurewa har ta kammala dukkan ayyukanta wajibabbu a gidan. Babu wanda ya fito a mutanen gidan sai can gallowar rana. Sa'a ce ta fara fitowa tana mata sannu, sai ga Tinene ta fito ita ma tana miƙa da hamma don sai yanzu za ta yi sallah asuba. Can sai ga baba ya shigo gidan, da alama tun da ya fita sallah masallaci bai shigo ba sai yanzu. Dukawa suka yi har ƙasa ita da Sa'a suka gaishe sa. Ya amsa idanunsa akan Zinira da ya kwana da damuwarta a cikin ransa. Murya ƙasa-ƙasa don kar inna ta ji ya ce, "Zinira, yaya jikin naki?" "Da sauƙi baba," ta amsa kanta a ƙasa. Kafin ya ƙara cewa wani abu inna ta fito wuf da sauri ya bar wajen saboda wani shegen kallo mai kama da harara da ta watso masa.
Ta ja tsaki tana duban Ziniran da ke durƙushe har yanzu. Ki tashi ki ɗebo mani ruwa rahi, don randunan gidan ga duk babu ruwa, kuma na rahin yamma nake so don ruwansa ya fi garɗi da haske. To inna, ina kwana. A taƙaice ta amsa mata tana ƙarasuwa wajen murhun inda wutar da Ziniran ta haɗa ta kama sosai. Fuskar Sa'a babu walwala ta ce, inna, ɗakin barta sai an jima, rana ta ƙara ɗagawa sama. Kin ga akwai sanyi garin sosai. To uwata, yanda kika ce ai haka za a yi, inna ta faɗa a hassale. Shiru Sa'a ta yi don ta san gatse inna ta mata. Zanira dama bata tsaya ba, tuni ta ɗauki bokitin fenti da hijab ta nufi ƙofar fita cike da dauriya. Hakan ba sabon abu ba ne a gare ta, shi yasa fita ɗiban ruwan a yanzu bai dame ta ba. Kawai yanda take jin jikinta babu daɗi ne matsalarta. Amma haka ta nausa kanta hanyar jeji domin ɗebo ruwa, har ta isa babban rafin su da su kansu ba su san iyakar inda ya tsaya ba. Bata haɗu da ko kare ba, ta ajiye bokitin a gaban rijiyar da aka gina a tsakiyar yashi, wanda ba wani zurfi ne da ita ba. Hasali ma a gabanta ake dukawa a sa kwano a kwarfo ruwan da ke kwance. Bismillah ta ambata tana saka kwanon cikin ruwan. Sai da ta kwashe na ciki tas ta watsar ta je ta waje, sannan ta jira ya sake taruwa ta ɗiba a bokitin nata. Bayan ta cika shi tab, ta miƙe da ƙyar ta ɗora bisa kanta. Ko da ta yi sallama, Sa'a ce kawai da ke wankin baki da gawayi ta amsa mata. Inna ko da ke bakin murhu tana yanka tuwon dare da ya rage tana jefawa a ruwan da ta saka a wuta, ko kallon ta ba ta ba. Haka ma ne da ke gefen inna tana shan koko. Sai da ta wanke duk randunan gidan guda huɗu sannan ta juya ruwan ta sake komawa. Haka ta dinga kai kawo tsakanin gida da rafi ɗiban ruwa. Tun bata haɗuwa da kowa har mutane suka fara fitowa, har ma da irin ta masu zuwa saƙon ɗiban ruwan na rafi. Duk wanda ta haɗu da shi gaisuwar mutunci ce tsakaninsu har Allah ya sa ta kammala gaba ɗaya. Zuwa yanzu inna ce kawai a gidan, baba ya fice wajen sana'arsa. Sa'adatu ne na kuwa sun ɗauki tallar gyaɗa da riɗi da ita ma ta san tata tallan na jiranta ne. Sai da ta gama da ɗauraye kafafunta da suka yi fitu-fitu da ƙura ta zo inda inna ke tankaɗe garin ɗan wakenta. Inna, na gama ɗiban ruwan. Yadda ta yi maganar murya na rawa ya sa inna kallonta, duk da yanayinta ya nuna ba ta jin daɗin hakan bai sa inna tambayar ta ba, sai ma sake tsuke fuska da ta yi da faɗin, zauna, ina son magana da ke. Babu musu Zinira ta zauna duk da ranta bai fal da tsoro. Ƙare haɗe fuska inna ta tana dubanta da kyau, a tsawace ta ce, miya mai doki garin ga? Sosai gaban Zinira ya ƙara tsananta faɗuwa, murya na rawa ta ce, inna, su ne suka koro ni, sai ce ba sa buƙatar baƙauya iri na, kuma sai da suka shiɗe ni mani, sai da suka hiɗi mani uban, suka mani uban bugu da aibanta ni kafin su bani jika 2.5 su sa ni a mota. Munahika, halan wata tsiyar kika ƙulla masu a can, saboda kina bukulu da abin da zan samu a hasashi daga kuɗin aikin naki. Wallahi inna ba haka ba ne, matar gidan ce da bata so na dai, na rantse. Ruhuwa wani baki, rufe man baki don bantan ubanki, ai Hajji Lanti za ta zo ne, zan ji gaskiyar zance a gare ta. Wa billahi lazi na ji saɓanin abin da kika hiɗi yanzu ina halaka ki. Na halaka banza wani wohi babu mai sanin yadda aka yi. Yar banza, kin fi son mu zauna ga ƙugun ki ga nawa a gida saboda kina kishi da ni tunda uwarki bata gida. To mu zauna, mu zauna mu zanna ga hili ga mai doki ai don uban mutum yayi idan yana iyawa da ni to. Tashi tashi bace mini a ido kafin na ta tsinarki har sai zaman dan yaya gagari ubanki ma baki kaɗai ba. Miƙewa Zinira ta yi tana sharɓan hawaye, duk da cin zarafi ga inna ba yau ne faro ba a gare ta.
Sai na yau ɗin ya yi mata zafi ainun. Karin farko ta ji tana kwaɗayin son sanin inda mahaifiyarta ke rayuwa a yanzu. Ɗakin kwanansu ta shige ta faɗa akan yamutsatsiyar katifar da Yaya Sa'ada Tine ke kwana, don ita bisa tabarmar karauni take kwana kamar yadda Inna take buƙata. Dauɗaɗɗiyar kayan da ke gefe ta jawo ta shiga rufawa a jikinta saboda sanyi da take ji. Sosai ta rinka rawan sanyi tana sambatun zazzaɓi har tsawon lokaci babu wanda ya shigo ɗakin, ba kuma ta ƙara jin motsin Inna ba. A haka bacci ya gaba da ita mai nauyi. Zini, Zini, wai dan buhun ubanki baki ji na ina ta ƙware baki. A firgice ta tashi zaune jin irin kiran da Inna ke ƙwala mata tamkar ana yaƙi. Ta amsa a kasalance tana ƙoƙarin janye kayan da ta nausa ma kanta gefe don ta samu damar miƙewa. Fitowar tata ya daidai da shigowar Yaya Gajeje gidan da sallama. Inna ta sake tsuke fuska tana kallon ta, sai kuma ta ɗauke kai ta maida daga zinaren da ke fitowa tana rawar sanyi da yamutsa fuska alamar bata da lafiya. O sannu ‘yar gata, ina nan tsaye ke kina can kina jan nasari a ɗaki, to ki zo ki haɗa mani wutar ɗan wake kar rana ta yi. Da sauri Yaya Gaje ta saurin tare numfashin Inna, haba Inna, wani haɗa wutar ɗan wake kuma kike magana haka? Dibi ki ga yadda take rawar ɗari da alama bata da lafiya. Inna ta ja tsaki kafin ta ci gaba da magana a hassale. To ina ruwana da ciwon nata, a yanzu ma wanga duniya waye ke da lafiyar? Gajeje, ki ta idanuna kar ki kai ni makuraran da zan maki bankaɗa a wallahi. Murmushi Gajeje ta tana kaiwa zaune cikin kwantar da murya ta ce, to Inna, idan ma kin mani bankaɗa aikin isa ne tunda ke ce kika haife ni. Ni dai kin san ni ban ganin gaskiya na rihe ta. Ai amma dai ki yi haƙuri, ni bara na haɗa miki wutar tunda ita ba ta jin daɗi. Har ma sakin ɗan waken yau ni ce zan maki. Innan mu kwantar da hankalinki. Baki ta ɗan taɓe sai dai bata ce komai ba. Hakan yasa Gajeje fahimtar ta ci nasara. Ta yi murmushi da tura hannu a zaninta ta ciro leda da ke a lalitar ta ta bujan ciki. Goro ne da alawa da biskit guda biyu 'yan goma goma. Innan muga kayan suna, ta yi magana tana miƙa mata. Dan sakin fuskar ta ta yi ta miƙa hannu ta amsa. Yo kuma kya bani duka su su Rabi'u fa? Kar ki damu, na ba Salame ta kai musu nasu suma. Wannan naki ne, ni ma a gali ya bani shi bayan mun fito. To madalla, ni ban ma sami leƙawa ba yau. Na tashi da 'yar masassara ne. Sai zuwa anjima zan je ne masu an raɗa suna. Meye sunan ɗiyar ne? Ai Hadiza aka samu, sunan Inna Bilkin aka sawa aka saka. To fa digifi. Shi yanzu duk yawan gidansu ya rasawa zai saka sai sunan uwar matarsa. Yar dariya Gajeje ta yi tana ya fito zinare da ke tsaye rakuɓe jikin bango da hannu. Inna kenan, ashe babu daɗi Lawal ya saka ma Umita sunanki shi ma? Shiru ta bata tanka ba don an ƙure tseguminta kenan. Zinira ta zauna tana gaida Gajeje cike da kulawa, ta amsa mata da kai hannu a jikinta. Jin ubanta zafin ya sa ta ambatan, ya subhanallah. Zini, ai masassara ce a jikinki sosai, kin karya ku dai ko? Ka ƙasa Zinira ta yi da kanta tana haɗiye hawayen da ke neman zubo mata. Don har ga Allah yunwar ma tana jinta mai tsanani ma kuwa, saboda Inna bata yi mata tayin abinci ba yasa ta haƙura. Shirinta ya sa Yaya Gajeje ta fahimta bata ci ba. Ta san za a rina don Inna su lamarinta sai addu'a. Bata sake cewa komai ba kamar yadda ita ma Inna bata tanka musu ba. Ta dai miƙe zuwa gindin murhun inda tukunya ke ajiye saman duwatsun murhun, tuwo ne a ciki na dawa da aka yanka aka ɗumama, duk ma ya zama gutsatsari alamar masu gidan sun ci. Ya Gajeje da ranta ke mata ƙuna ta ɗauka kwano ta zuba ma Zanira tare da koriyar muryar kukar da ke gefe. Har gabanta ta kai ta dire tana faɗin, maza ci na samu mai so miki magani nan gidan Rahine idan bata fita tallar kayan koli ba. Jan kwanon Zinira ta yi gabanta.
Babu musu ta hau cin don yunwa take ji sosai. Inna dai bata sake tankawa ba har Zinira ta gama cin tuwon nan. Yayin da Yaya Gajeje ta koma can wajen murhu tana haɗa ma Inna wutar ɗan waken da ƙoƙarin saka ƙatuwar tukunyar da take amfani da shi. Kasancewar Yaya Gajeje a gidan yau, sai ta samu 'yar salama, don har Baba da ya shigo shi ma ya ɗan samu sakewar bata kulawa har da siya mata awara. Washe gari kam Inna bata saurare ta ba, duk da ta fahimci har yanzu bata da lafiya, don ba a ƙulla awa 2 Ziniran bata raɓe gefe tana riƙe da ciki ba. Alamar dai cikin ta na mata ciwo, sai dai tsabar rashin tausayi ko a fuska Inna bata nuna ta fahimta ba. Daga ƙarshe ma tallar riɗi da gyaɗa ta saka ta ɗauka, da Sa'a ta yi magana kuwa sai hayayyako mata da masifa kamar za ta ɗauke ta, kamar za ta dake ta. Dole ta shiru tana mai jin babu daɗi da halin mahaifiyar tasu. Yau satin Zinira ɗaya kenan da dawowa daga Katsina, tun Inna na zuba idon ganin Hajji Lanti ta biyo bayan Zinira har ta fara sarewa, don har ranta ta ɗauki alwashin sai Zinira ta koma, ba za ta taɓa yarda kuɗin da ta ƙwallafa ran samu su wuce ta a banza ba. A ɓangaren Zinira kwam, a kwanakin nan duk da ka kalle ta ka san bata da lafiya, musamman yadda ta wani rame sosai, gashi san bata da kuzari a jikinta. Yadda ta saba aiki a da da kazar-kazar, yanzu sam bata iya haka. Komai zaka ga tana yatsina da sanyin jiki kamar mara ƙashi. Inna ta masifar har ta gaji ta barta, sai dai zagi da tsina ne tana shan sa, don rana har marinta ta yi. Yau ma kamar kullum tana gama ɗiban ruwa da dukkan aikinta na gidan ta yi shirin ɗaukar tallar riɗi da gyaɗa. Tinene kaɗai ta samu a tsakar gida tana suyar wainar fulawa. Inna kuwa ta fice har ta fice barka kawai. Ɗakin Inna ta shiga ta ɗauko ƙaton farantin bokitin da aka cika da gyaɗa da riɗi. Ta sake fitowa tsakar gidan cike da sanyin murya ta ce, "Tinene, idan Inna ta dawo ki hiɗi mata na wuce." Kallon banza Tinene ta mata, ta ɗauke kanta cike da rashin mutunci ta ce, "In ma wannan alagiran kike mawa, ki ma cire maranki, ki cire marai yarinya, don aradu baki cin ko ranyo a nan." Murmushi Zinira ta yi kawai ta fice, don ta san in har ta biye ma Tinene za su iya faɗa, ita ko bata da wannan ƙarfin yanzu kam. Daidai fitowarta a ƙofar gidan nasu gabanta ya faɗi, ta yi ƙasa da kanta saboda cin karo da fuska mafi daraja a duniyar a zuciyarta bayan ta iyayenta. Ba kowa ba ne face saurayinta Babawa, wanda a yanzu ya maida akalan neman auren nasa kan yayarta Karima da yaya Sa'a ke bimawa. Babawo ya so ta tun ba ta san kanta ba. Da farko matsin rayuwar da ta tsinci kanta a hannun Inna dalilin rashin mahaifiyarta a gidan su Babawo yake tausaya mata, shine silar ci gaba da karatunta bayan gama firamare, shine ya tsaya tsayin daka har ta shiga makarantar gaba da firamare, wato secondary school. Tana aji ɗaya wani kawunsa ya zo ya tafi da shi Kaduna, bai dawo ba sai da ya shekara. Kamar yadda ta ɗauko ta ɗaukantu da zuwansa, haka shi ma ya ɗaukantu da ganinta. Ya zo mata da tarin tsaraba tare da burin iyaye su shiga akan maganar aurensu. A cewarsa da ta kammala aji uku na sakandare za su yi aure, zai wuce da ita can Kaduna, sai ta ci gaba a gidansa har sai ta ga ƙarshen biro. Hakan ya ma Zinira daɗi a zuciya da ruhi, sai dai kuma a kwana 2 da zuwan Babawo labarin ya canza alƙibla, don kuwa bai koma ba sai da tsuntsun soyayyarsa ya tashi daga kanta ya koma kan yayarta Karima, 'yar wajen Inna ta uku. Ƙiri-ƙiri ta gaza gane kan babawanta, ya canza mata gaba ɗaya, ko san ganinta baya yi. Ta ci kuka sosai ta kuma shiga ruɗani don har ciwo ta yi. Mutane sun ta kace na ce akan wannan al'amari, wasu na faɗa asiri Inna tema Babawo ɗin, wasu su ce kuma shi ne dai yake ganin Karima ta fiye masa tunda ita babbar budurwa ce wadda ake ma surutu akan rashin samun miji. Don Karima shekarar ta 18 da wasu watanni a ƙauyen, kuma a sa'annin su Zinira su ne daidai aure 'yan 12, amma sai dai ita 'ya'yan.
Inna dama sukan yi jinkirin samun miji a ƙauyen saboda mugun halinta. Shi yasa ma har yau babu wacce ta taɓa aure a nan cikin Danya. Gajeje na ƙauyen Sani, Atine na can Rimaye, sai yanzu ga Karima da Sa'a waɗanda duk sun zama manyan 'yan mata. Karima na da 18, Sa'a na da 16, sai Tinene sa'ar Zinira ita ce auta. Bayan wucewar ruɗanin canzawar Babawo da shekara ɗaya da wasu watanni, don har manya sun shiga maganar sa da Karima, sai kuma Inna ta haɗa ta da Hajji Lanti da ta yi sanadiyar kai ta birnin Katsina da niyya aikatau, inda ita kuma ta gudo ta dawo gida. Wai ba kya ji ana miki magana? Tsawar da Babawo ya daka mata kenan ta dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi ba tare da ta farga ba. Saurin haɗiye hawayen da suke neman zubo mata ta yi, tana girgiza masa kanta. Ta ɗan risina kaɗan tana faɗin, "Ka yi haƙuri yaya Babawo, ban ji ba ne wallahi." Sarki tsaki ya ja yana taɓa baki da jifanta da wani irin mummunan kallo na tsana, wanda a da idan wani ya yi kuskuren yi mata irin wannan kallon sai inda ƙarfinsa ya ƙare. A gadarance ce, "Ki kira mini Karima na ce." Idan ta ƙasa ƙasa tana mai sata kallon yanda ya ƙara kyau da cikar zati ta ce, "Yaya Karima ba ta nan, tana Rimaye wajen yaya Atine, ni ma ban dawo na same ta ba." Tsaki ya jaye gaba ba tare da ya sake tanka mata ba. Ta bisa da kallo cike da tsananin so da ƙauna da take masa har yanzu, yayin da ƙamshinsa da ya bar mata take jin sa mafi daraja da tsada a cikin iskar da take shaƙa. Duk da ƙarancin shekarunta zuwa yanzu ta san menene soyayya, don shi ne ya rene ta akan bigirinta tun bata fahimta har ta fara ganewa da bambancewa, sai gashi rana tsaka rabuwa ta zo musu bisa tafarkin makauniyar ƙaddarar da bata san silar ko mafarinta ba. Tun da har yanzu ba za ta iya faɗin dalilin rabuwar tasu ba, balle dalilin komawar babawanta kan yayar tata. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.